Masu sharhi a kan al'amuran yau da kullum, musamman a kan sha'anin zamantakewar ɗan adam, suna nuna cewa zinace-zinace ya yi yawa a jami'o'in ƙasar nan, tsakanin malamai da ɗalibi ko kuwa tsakanin ɗalibi da ɗalibi. Har ake tunanin laifin waye, malaman ne ko ɗaliban? Sa'annan kuma ta ya za a magance faruwar wannan matsalar? Magana ta gaskiya, ita zinace-zinace ba a jami'a ba ne kawai ta yi ƙamari, hasali ma wannan matsalar ba daga jami'a ta faro ba. Idan matsala ta faru ana duba farkon inda matsalar ta faru ne, hakan shi zai sa a samu maganin ita wannan matsalar. Farko idan za mu yi tunani da kyau, za mu ce zina ba a jami'a kaɗai ake yin ta ba, zina ta shahara a unguwanni da garuruwa inda muke rayuwa. Za ka ga zina ya shiga tsakanin saurayi da budurwa, zina na shiga cikin dangi a babban gida irin na gado na Malam Bahaushe, za ka ga zina ya shiga tsakanin ɗan wa da ɗan ƙani. Sannan a makarantun sakandare za ka iya tsintar malami suna lalata da ɗalibansu mata ta hanyar kwaɗaitar da su ko kuma tsoratar da su. Kai ko a makarantu da ake koyar da addini ana iya samun malamin islamiyya ya lalata ɗalibarsa. Kafin mu yi tunanin kawo ƙarshen lalata ko in ce zinace-zinace a jami'a, dole sai mun fara kawo ƙarshen zinace-zinace a cikin al'umma, anguwanninmu, islamiyoyinmu, makarantunmu da kuma gidajenmu da dai sauransu. Allah ya mana maganin wannan matsalar domin ita zina takan cinye kyakkyawan aiki. Maryam Khalid, Dimokuraɗiyya TV.